Gari ya waye.
Masu kallo, barka mu sake kasancewa da ku a wannan rana. Fatan mun waye gari lafiya. Yau dai Monday, Monday tushen aiki, wadda ake mata kirari da bature matsoron keke. A yau muna tare da Naomi, za mu kasance da ita a cikin jerin shirye-shiryenmu na wannan rana.
Barkanka da shigowa, Malam Mustapha.
Barkanmu dai, muna lafiya.
Baban baby.
Lafiya lau.
Ya mai waje?
Hajiya mai waje lafiyan ta kalau.
Lafiya ƙalau.
An wasu Mira ba?
Eh, ana mika mata gaisuwar mu dai ko?
Kullum.
Ana shafa mana kanta.
Kullum ana wannan aiki.
Gaskiya ne. Ah, Mustapha, ya hutun ƙarshen mako da na san gaskiya.
Gaskiya hutun ƙarshen mako za mu ce alhamdulillah.
So Mustapha, gaskiya maganan gaskiya ko duk da dai ana cewa ana son relationship din malami da kuma ɗalibi ya dan sama very kamar ba wani tsoro ko wani abu, ya kamata a ce gaskiya nan gaba da wannan respect. Ina ganin kamar moral lesson ma ya kamata a ce is part of moral discipline, is part of A syllabus din mu gaskiya na makaranta, because matasan yanzu, sorry to use this word, Gen Z din yanzu gaskiya suna dan losing from that wannan perspective din gaskiya.
Wanda za a koya mutane. Gaskiya akwai wannan, amma kuma in kika kalla wani lokacin za ki ga daga gida ya kamata a samar da wannan tarbiyya. Yayin da ka zo makaranta sai ka nuna abin da ka koya a gida. I'm sorry to say, maybe ita wannan ta rasa tarbiyyan da ya kamata ce ta samu daga gida. Inda za ki ga babban mutum ki da ka
Mustapha, me Me yasa wai daga babba yanzu wannan yarinyar, let's assume she's a mature mutum ne yake university 300 level, of course she's a mature person. Wai me yasa daga yaran nan sun dan yi wani abu da bai kamata a waje ba sai a dinga blaming gida? Wasu iyayen wallahi da ya hanza sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su.
Iyaye suna ƙoƙari.
Kawai peer groups da kuma peer pressure da social media da dai sauran su suke ga baka ganin yana part of what is yana damula musu wannan character din nasu.
Kin san menene Issues ɗin da ke faruwa? Iyaye za su iyakacin ƙoƙarin su ba da tarbiyya, su tura ki makaranta ki je ko su tura ka makaranta. Issue ɗaya ne, follow up. Yanzu iyaye sun rasa wannan follow up ɗin. Za ki ga kowa irin nursery school da primary school, idan an tura ɗalibai su je, me ake kiran abu, irin taron da ake na makaranta, iyaye ba kowa yake ba.
Sun rasa shi. Ba sa zuwa PTA ba kamar babana mu har university zuwa ga hin na ce mishi, "Baba, na girma, dinga zaman ka a gida."
Allah Amin, summa amin.
To Allah ya sa dai mu dace. Masu kallo, da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na dabarun sana'o'i. Bara mu ga wace dabara za a koya mana daidai wannan lokaci. Ku biyo mu.
Masu kallo, barka mu shigowa zangon nan da muke kasancewa da baƙi a cikin shirin na dabarun sana'o'i wanda muke malakabi da business. Yau muka karɓi bakuncin Dr. Abdulrazak Aifage, malami daga jami'an nan ta Northwest University. Za mu tattauna akan market trends and business insight or industry insight. Dakta, barkamu da kasancewa tare da kai.
To barkanka dai, Malam Mustapha.
Wannan abubuwa na market trends da kuma industry insight, me ma shi kansa wannan trends na kasuwanci?
To idan aka yi maganar market trend, ana maganar sauye-sauye da ake samu a sha'ani na kasuwanci. Ko dai hawa da sauka na kasuwanci, ma'ana lokutan da ake samun riba kasuwanci yana haɓaka, da kuma lokuta da za ka ga cewa harkar kasuwanci tana yin ƙasa, babu ciniki a kasuwa. Irin wannan su ake kira market trends. Ko abin da ya shafi sauye-sauye na farashi, hauhawar farashi da saukowar shi. Ko buƙatu na al'umma su ƙaru a wasu lokuta, a wani lokutan kuma za ka ga buƙatun al'umma sun ja baya. Wannan shi ake kira market trend. Shi kuma industry insight, shi industry ya kamata mu sani cewa ya sha bamban da misali a ce kamfani ko factory, abin da muke kira factory, ma'ana kamfani ko masana'anta ƙwaya ɗaya.
Industry insight.
Industry, in mun ce industry, ma'ana gamayya ce ta masana'antu da suke samar da kaya iri guda.
Ta masana'antu.
Misali a ce textile industry, ma'ana masana'antun da suke saƙa. Idan ka tattara su gaba ɗaya na Najeriya, su ake kira textile industry ta Najeriya. To insight kuma ana maganar tattara wasu bayanai da suka shafi wannan industry ɗin.
Industry.
Ko dai industry ɗaya ko kuma industries da dama, kowanne akwai bayanan, shine irin kayan da suke samarwa, irin yadda suke samar da farashi, irin yawan ma'aikata da suke da shi, yaya suke a kasuwa, kayan su yana shiga ko baya shiga. Duk wannan insight ne, ma'ana duk bayanai ne da suka ƙunshi Wannan industry din da ake magana.
Kuma wannan industry din ba zai iya gudana da kyau ba sai ana samun irin wannan inside.
Ai shi bayanan shi yake ba da dama ga 'yan kasuwa da masu sa hannun jari su zo wannan industry din su sa hannun jari, ga 'yan kasuwa da suke neman kayayyaki su zo nan su buƙata, da mai bi ma iya cewa ma kasuwa ta fagen kasuwa wanda yake wajen ƙasa ko wajen gari, a nan ne za su san me da me yake tafiya a wannan industry din, su ma su zo da irin nasu bukatun ko su shigo ciki, watakila da irin abin da ake kira partnership, haɗin gwiwa kenan, ko merger, ko dai ka zo ka zuba kuɗi kai ma ka yi naka kamfanin a cikin wannan industry din, saboda me? Ka ga yadda abubuwa suke haɓaka da kuma irin ribar da ake samu.
Idan muka kalli yanayin kasuwancin da ake, Dakta, a yanzu, wani kasuwanci ne ya zama kasuwancin zamani wanda yanzu ake yayin shi haka?
To, abin da aka fi yayi yanzu, dukkan kasuwanci da za a iya yin shi ta hanyar amfani da abin da ya shafi wannan technology, ma'ana fasahar zamani. Abubuwa da zaka ga an yi su, ana iya yin su a waya ne ko a abin da ake kira palmtop ko laptop, ko ma dai ta wace irin siga ne, inda ana amfani da abin da ya shafi fasahar zamani, za ka ga musamman matasa nan suka fi mai da hankali, saboda mai sun lura cewa da yawa wanda suka shekarunsu ya ja ba kowa ba ne yake da masaniya ta wannan fuska. Saboda haka sai ka ga yanzu dai abin da shafi fasahar zamani, musamman ko irin wannan manhaja na biyan kuɗi da ake amfani da su da ake kira POS ne da sauransu, duk za ga su aka fi mai da hankali.
Wannan POS, Su suka fi tafiya kuma a kasuwanci. Idan ma kalli salon kasuwancin da yake gudana na zamani din, ya za ka kwatanta abubuwan da suka shafi 'yan kasuwan da da na kasuwan yanzu, ya suka gudanar da yanayin kasuwancin nasu a yanzu?
To, za a iya cewa 'yan kasuwar yanzu sun fi gudanar da kasuwanci a cikin sauƙi, saboda misali in ka ɗauki 'yan shekaru baya, wani abu idan kana buƙata sai ka tashi da kanka ka je Ingila ko sai ka je China ko sai ka je India. Da yawa yanzu kana nan a Najeriya, ta amfani da wannan fasaha ta zamanin za ka kulla alaƙa ka ta kasuwanci da duk kamfanin da kake so ko ɗan kasuwa da yake a wata ƙasa. In kaya zai turo, ya turo ma kana nan. Wannan yana rage tsadar zuwan kayayyakin ma, kuma sannan yana ƙara riba da su 'yan kasuwa suke samu.
Din da a da sai ka ɗauki kuɗi a buhu ka tafi
Misali yanzu da 'yan canji na kuɗi da muka sani ake canja kuɗaɗen musayar kuɗi, Sai ka ga sai a ɗauki kuɗi a cika boot ɗin mota, sai a ce za ta tafi Maiduguri ko za ta tafi Lagos a kai su, wanda akwai kasada da dama a wannan, wanda a yanzu duk baka da wannan, za ka sani a banki kawai ka tura.
ƙetare.
Duk fasahar zamanin ce kuma ta ba da dama a yi wannan.
Ta ɓangaren kwastomomi da suke siyan kasuwa, suke siyan kayayyaki yau da kullum a cikin kasuwa, ya masana suka fahimci yanayin ta'amalinsu da su 'yan uwansu 'yan kasuwa a yanzu?
To, da yawa yanzu akwai sauye-sauye da ake samu, musamman ta fuskar alaƙa. A da can da wahala ka ga alaƙa ta kai tsaye tsakanin masana'anta da kuma wanda zai siya abu ya amfani da shi da ake kira customer. Da yawa sai dai 'yan kasuwa su je su siya, wanda ake kiran su wholesalers, su ma su zo su saida wanda muke kira retailers, ma'ana masu shaguna ko masu yawo da shi, sannan me abu wanda zai amfana ya siya ya amfani da shi. To amma yanzu akwai tsare-tsare da manhajoji suka zo da shi da ake kira DTC, direct to customer. Za ka ga yanzu kamfani yana sai da kaya kai tsaye Eh, ga masu amfani da wannan kayan.
Ma customers.
An tsallake kusan mataki biyu ko uku. To an samu wannan sauye-sauyen wanda a da shi kwastoma ba shi da alaka ta kai tsaye da kamfani.
So wannan za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin tasirin manhajar zamani da ta zo?
Tasiri ne, kuma sannan yana rage tsadar kayan, saboda idan ka duba, idan zai biyo da misali channels ɗin da ake fara, in zai biyo kamar matakai guda uku, to sai aka tsallake su duka, to kowanne da sai ya ƙara farashi kafin ya zo kan kwastoma. To amma saboda an tsallake su, kwastoma duk ba zai biya wa'innan nauye-nauyen ba, kai tsaye zai biya kamfani.
Dakta, a matsayinku na masana, duk wannan zamani ne ya zo da wannan sauyin wanda direct customers za ka tsakaninka da kamfani. Shin baka gani an tauye 'yan kasuwar da ke zama a cikin kasuwa?
Yana rage wa 'yan kasuwa damammaki, gaskiya ne yana rage 'yan kasuwa damammaki. To amma kuma su ɗin ma kuma sun sani a kan kansu, da yawa 'yan kasuwa su ma suna da nasu matsalolin da suke kawowa wanda yake janyo hauhawar farashi, saboda da yawa wasu kamfaninnikan za su ga idan suka fara mu'amala da kwastoma kai tsaye, kayan su ya fi saurin siyuwa.
Kuma sun fi samun riba.
A ribar su tana nan, amma dai yawan kayan da zaka sayar shine zai nuna yawan ribar ka. Ba za su ƙara farashi ba, amma saboda mai kayan zai je da sauƙi da arha wajen kwastomomi, zaka ga sun fi yin ciniki fiye da a ce sai ya bi wa'innan matakai.
Dakta, bari mu je hutun gajeren lokaci.
Na gode.
Masu kallo, za mu je hutun gajeren lokaci. Muna tare da Dr. Abdulrazak Aifage a cikin shirin nan namu na dabarun sana'o'i. Da zarar mun dawo, tattaunawar mu za ta dora, a dakace mu. Masu kallo, maraba da zangon nan na dabarun sana'o'i. Still muna tare da Dr. Abdulrazak Aifage. A dakta, mun tafi kana mana bayani akan wasu maybe 'yan kasuwan su ma da nasu matsalolin da muka ce suna ganin ana yin direct business, direct to customers, kamar ana rage musu yanayin samun kuɗi. Wani matsaloli su 'yan kasuwan suke iya haifarwa irin wannan abu?
Bari in baka misali kamar abin da ke faruwa a yanzu. Da yawa farashi na wasu kayayyaki ya ragu. Misali ka ɗauki kamar fulawa da ita da wasu nau'i na kayan abinci wanda ake sarrafawa a gida. Kamfaninnika sun rage farashi sosai. Manyan 'yan kasuwa ma da suke kasuwanni sun rage. To amma daga nan zuwa a kawo shi cikin unguwanni, misali masu shaguna da sauran masu sai da shi ɗaiɗaiku wanda ake kira retailers, su kuma ba su rage ba. Ko ragin da suka yi bai kai irin ragin da suka samu ba, saboda mai suna ganin kamar dama ce da za su sami riba mai yawa, sai suke ta amfani da shi tsawon lokaci. To irin wannan idan ya yawa, shi yake sa kamfani sai ya duba yiwuwar yaya zai mu'amala kai tsaye Da customers.
da customers.
Irin wannan abin shi yake janyowa.
So kaga kenan suna cin riba da ta haura kima. Kullum ana maganan cewa al'umma tana cikin yanayi na kunci, yanayi na damuwa, amma ana ɗora ma kamfanin nika da kuma gwamnati cewa laifin.
Misali kamfani su ya rage, idan ka duba farashin tsawon shekara wata 2 misali, zaka iya cewa a kamfani farashin ya ragu da kimanin 20,000. To amma kuma a yanda masu shaguna suka rage, zai ka ga in ka lissafa zai wahala in ya kai 5,000 su kuma ragin da suka yi a yanda suke saida ta kwano kwano.
Ana nan dai jiya yau.
To.
To shin dakta, akwai wata dama ta zamani da ya kamata 'yan kasuwa su yi amfani da ita a bisa wannan tsari na kasuwanci, yadda za a daidaita abin da suka siya a kasuwa da yadda za a iya kai shi cikin unguwa ba tare da an tsangwama al'umma ba?
Shine wannan dama ta zamanin, shine wannan yin mu'amala kai tsaye da abin da ake kira customer. To amma idan ma ba wannan ba, akwai damammaki da su kansu 'yan kasuwa ya kamata su ribata da su kamfaninnikan da 'yan kasuwar. Akwai abin da ake kira blockchain technology, wanda yana ba da dama a rinka bibiyar harkoki na kasuwanci daki-daki, da kai da kai da mutum ko da kamfani da ɗan kasuwa zuwa ma kwastoma. Za ka rinka ganin yaya farashi yake canja, duk wani abu da kuka yi na kasuwancin yana recording. To idan kamfaninnika suna amfani da wannan, za su rinka sanin me 'yan kasuwa suke ciki. Idan an samu wannan matsalolin kuma, za su iya kiran ko jan hankali ga 'yan kasuwa. Saboda me? Kamar kamfani idan ya rage farashi, yana sa ran
zai samu Ciniki zai haɓaka.
ciniki zai haɓaka. To amma sai ya ga kuma cinikin bai haɓaka ba da yake tunani. To idan ya bibiya zai ga ce a to 'yan kasuwa ne su ba su rage ba. Kawai su sun zauna suna samun riba mai yawa, kuma babu ruwansu da maganar ciniki ta ɓangaren kamfani.
Akwai wasu daga cikin kamfanin da dakta da za ka ringa ganin su a cikin unguwanni suna ɗaukan product ɗinsu, suna shiga suna tallata abinsu da kansu, suna yin connection tsakaninsu da 'yan kasuwa.
Wannan kuma tallace talloli ne na zamani. Wannan yana harka, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi.
A satuttukan da suka gabata akwai wasu kamfanin dakta daga ƙasar Tunisia da suka zo Najeriya akan suna tallata kasuwancinsu, suna yin contact tsakaninsu da 'yan
Suna tallar kasuwanci hajarsu. Ba tallata kasuwanci, tallar haja.
Suna talla hajarsu. Ya wannan yake a idon ku masana, shin zai bunƙasa kasuwancin cikin gida ne ko kuma kawai da sun zo for their own benefit?
Idan kamfanin suka zo suka yi a nan suka samar, to wannan zai bunƙasa kasuwancin cikin gida. Amma in za su rinka kawo kayan ne, wannan zai bunƙasa kasuwanci ne na ƙasa da ƙasa, wanda shi ma kuma ana da buƙatar shi.
A zamanin da muke ciki, wanne muka fi buƙata ta hanyar da abin da zai haɓaka tattalin arzikin jihohinmu da ƙasarmu baki ɗaya?
To, da yawa kullum tunanin gwamnati in ana magana ya za a haɓaka kasuwanci na waje. Musamman a yanzu abin da ake fi magana a tsakankanin ƙasashen Afirka, ya za mu inganta kasuwanci, saboda ba kasuwanci sosai a tsakaninmu. To amma da yawa kuma ana mantawa da cikin gidan. Ba a tunanin ya za a inganta kasuwanci tsakanin wannan six geopolitical zones da ake da su, wannan shiyoyin guda shida, ta ya za mu inganta kasuwanci, ya za a inganta kasuwanci misali tsakanin Kano da Jigawa, Kano da Kaduna, Kano da Maiduguri. Irin wannan yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, saboda shi ne zai ba da abin da muke kira kamar tushe, 'yan kasuwa ma su yi kwarin da za su iya zuwa kuma su yi kasuwanci a waje. Amma idan ba a samu an inganta kasuwancin tun daga gida ba, Zai ka kasance ne kana samar da kasuwancin da zai kawo kuɗin daga waje, amma kuma ba ka samar da ayyuka ga kuma al'ummarka. Shi kuma babban mahimmancin kasuwanci shine baya ga kawo riba, ya samar da ayyukan yi ga al'ummar ƙasa.
Dakta, su mutanenmu ta za su amfani makamancin waɗannan damammaki da suke cikin irin wannan kasuwanci?
Mutanenmu 'yan kasuwa kenan da suke
Mutanenmu, misali mu da muke zuwa mu siyi ɗaiɗaiɗaiɗai mai amfani da shi. Ta yaya mu za mu iya ribatan makamancin irin waɗannan abubuwa?
Za mu ribata mana idan har aka haɓaka kasuwancin cikin gida. Shi duk lokacin da kasuwanci ya haɓaka, to fa farashi ne yake yin ƙasa. Idan ka ji kaya suna tsada, ba su yi yawa ba ne a kasuwa. To duk lokacin da aka inganta sana'o'i, aka inganta masana'antu, farashi zai dinga yin ƙasa. Saboda haka masu siya su yi amfani da kayayyaki da ake kira kwastoma, za mu samu sauƙi sosai fiye da mun da muke gani a yanzu.
Dakta, ka ambata ƙarfafa kasuwanci tsakanin wannan regions da muke da su a Najeriya.
Na'am.
Shine abin da zai ƙara kai ƙaimi ma 'yan kasuwa su ci gaba da sanin kansu kuma su ci gaba da samun jari mai ƙwari ta yadda za su yi kasuwanci da kyau.
Na'am.
A wata kafar ana iya cewa dalilin da ya sa wannan kayan abinci ya sauko da sauran abubuwa sakamakon ɗan hatsaniya da aka samu tsakanin ƙasashen Afirka, sai mu ce wanda suke under ECOWAS, rufe boda ko kai daina kayan abinci sa kayan abinci ya sauko.
An yi haka ne? Ai rufe boda shi ya janyo muna kayan abinci suka yi tsada a Najeriya.
Aka ce yanzu ba a fitar da kayan abinci.
Ba a fitar da su. Amma abin da ya janyo yanzu kayan abinci muke ga farashi suna ƙasa, ana shigo da kayan abinci ne yanzu sosai. In ka je kasuwa za ka ga an cika ta da makaroni ne da taliya da shinkafa duk na waje. Wanda in ka duba a wata 2 da ya wuce ko wata 3 babu su a kasuwa, ba wannan yawan nasu a kasuwa. Amma yanzu sun cike kasuwanninmu. Saboda haka sai kayan abinci suka wadata. Sai ya kasance a yanzu ma na wajen ya ma fi na gidan Sauƙi.
sauƙi.
Saboda mai na gidan suna sana'anta kayan su ne da tsada, tsadar wuta, tsadar rashin tsaro, tsadar kaza, tsadar ta yi yawa. To ba za su iya ma yanzu computing, ma'ana ba za su iya
gasa ko
gasa da wa'innan na wajen ba. Saboda haka shi kanshi wannan din zai iya haifar da matsala. Kuma wani dai ragon azanci da aka yi, mun ji daɗin da kayan abincin suka sauko, amma ragon azanci da aka yi shine da aka kintaci lokacin da aka gama girbin kayayyakin amfanin gona, ya zama na kuma lokacin aka kawo wannan kayayyakin abincin da ya karya farashin su, to fa manoma da yawa za su yi asara bana a Najeriya. Ba lalle ba ne yanzu noman da aka yi wannan shekarar a shekara mai kamawa ya zama na an yi irin shi. Don wasu ba za su yi ba.
Saboda
Da yawa sun yi asara, wasu ba za su yi ba.
To dakta, banda su kansu manoma, su 'yan kasuwa waɗanda suke iya ta'ammali da kayan waje da kayan ciki, da wasu shawara za a ba su dangane su daidaita kasuwanci ta yadda su ma ba su cutu ba a ƙarshe?
Shawarar ba ta su 'yan kasuwar ba ce ba. Wannan aiki ne da gwamnati ya kamata ta yi. Lokacin da aka buɗe rufe boda muke cewa kaya za su yi karanci kuma za su yi tsada. Abin da ake cewa kuma an buɗe, abin da muke cewa kullum shine ba a buɗe ta kuma saka ka ba. A'a, idan aka buɗe ta ko kafin a buɗe ma a ƙididdige duk irin nau'i na kayan abinci, me muka tanada a gida, me ya buƙatar mu, akwai gibi, idan akwai gibi nawa ne gibin, to iya wannan gibin ya kamata gwamnati ta ba da dama a shigo da shi, saboda mai su ma na gidan kada ya zama na an rushe musu nasu kuma kasuwanci.
Abin da za a shigo da
To amma kawai zaka ga shigo da su ake kawai babu wani ƙididdiga, wanda wannan kuma zai ƙara haifar da wata matsala ta daban.
Ba ƙaidi, ba wani policy. To Allah ya kyauta. Dakta, mun gode.
Ne wa na gode.
Masu kallo, na tabbatar kun fahimci inda tattaunawar mu ta dosa. Yayin da kayan abinci na ƙasar ƙetare ta yi yawa, haka zalika kayan abinci na cikin gida zai iya karyewa. Zai iya kasancewa 'yan kasuwa su rasa ma jarin da su iya yin wani abu a nan gaba. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To masu kallo, shirin dabarun sana'o'i kenan, da fatan da mun dan samu abin da muka samu. Ka san gaskiya shi wannan fagen na dabarun sana'o'i, gaskiya ina jin daɗin wannan fagen ƙwarai da gaske, kuma mukan samu kamar feedbacks daga mutane wanda zaka ga sun ɗan yi kuskure a businesses ɗinsu, an kuma sa su akan hanya. Yanzu mu kalla kamar trending business ɗin da suke faruwa, ko ka ki ko ka so, a business da ake samu ana samun upgrade, ana samun sauye-sauye, ko saboda complaints daga customer ɗinka, "Ah, ya kamata a yi packaging kaza kaza kaza," ko saboda technology advancement ɗin ma da muke samu. Kaga yanzu komai ya koma kan online.
Shi kansa dakta ya faɗa, duk wanda bai iya bin wannan zamanin ba, to za a bar shi a baya.
Sosai sosai.
Don da su kansu kamfanin nika sun fara ganewa cewa bari su yi direct contact da su da kwastomomin su, ba sai a ce wai kai kana dealer ba, iya da dealer za su yi business, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Wanda ke sayan ɗaya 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 Kinga sun gyara strategy din business ɗin nasu yanda abin zai je har ƙasa.
Shi ma is part of Yadda ya kamata.
So abubuwan dai suna da matukar amfani, kuma mun tabbata mutane suna amfanuwa da wannan shiri na dabarun sana'o'i.
Ah, suna amfanuwa. Gaskiya.
Masu kallo, bari mu gangara ma teburin namu na gaba, mata kuɗi ke magana.
To masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana, kuma maudu'in namu shine financial goal settings. Da wanda za mu tattauna wannan maudu'i shine Malam Tijjani Abba, wanda ba bako ba ne a gurin ku, ya saba shigowa kuma ya saba ilmantar da mu da ku gaba ki ɗaya. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance. Malam, barka da shigowa.
Barka dai.
Ya fatan kowa da kowa lafiya.
Ya aiki? Alhamdulillah.
A kamar yadda ka ji maudu'in namu, financial goal settings. Mun san da cewa akwai settings da ake sakawa kala-kala. Akwai settings da mutum yake sakawa in different aspects. Amma wannan muna magana ne akan financial goal settings. Shin a matsayin ku na masana tattalin arziki, menene wannan financial goal settings?
To, idan ana magana kan abin da ya shafi financial goal setting, shine abin da ya shafi yadda mutum zai kula da abin da ake cewa saving da kuma spending na kuɗi, bi ma'ana alkinta dukiya da kuma kashe ita kanta kuɗin wajen siyayya ko makamancansu, ta yadda mutum zai cimma wasu buƙatunsa. Kamar misali, mutum yana so ya sai gida, yana so ya sai mota, yana so ya yi aure da makamancansu. So yadda za ka bi hanyar da za ka cimma wannan buƙatun ta hanyar alkinta kuɗin da kake samu da kuma lokacin da za ka kashe, ka kula da me za ka kashe domin ka cimma wancan buƙatu. So a dunkule, wannan shine abin da ake magana, abin da ya shafi financial goal setting.
To shi wannan financial goal setting ne, menene muhimmancin shi a rayuwar mutum?
Yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan mutum yana so ya cimma buƙatunsa financially, babu yadda za a iya cimma wannan buƙatun nasa har sai ya yi wannan goal setting ɗin, tsarin yadda zai kashe kuɗi da tsarin yadda zai ajiye kuɗinsa. Saboda kuɗin nan an san ƙayyadajju ne, musamman yanzu da ake ta yanayi, wani yanayi na rayuwa ta yi tsada da makamancansu. So akwai buƙatar mutum ya san yadda zai kashe kuɗinsa da yadda zai saving, saboda dukkanin ma, ba ma kuɗi ba, duk wani abu da ka sani na natural resources ƙayyadajje ne, buƙatun kuma suna da yawa, ba su ma da adadi. To shi sai yana da matuƙar muhimmanci a yi abin da ake cewa goal setting, ta hanyar abubuwan da ka fi so su za ka fara cimma one after another, ɗaya bayan ɗaya da makamancansu. So
Ka san, talking about wannan goal settings din, akwai mutanen mu da yawa wanda ba su ma san da wannan settings din ba. Mutum bai san cewa, okay, bari in tsara kaza, nan da lokaci kaza ina so in yi kaza, bari in tsara wannan kuɗin saboda ya cin min kaza. Kawai mutane kawai suna zama kamar zan iya cewa reluctant, kawai in kuɗi ya zo kawai da ka zo an kashe, ana jiran wasu da za su Shin idan yanzu misali a wannan dan bayanin da kai, mutum yana so ya ɗauki wannan shawara na goal settings din, ta ya zai iya bi domin ganin ya tsara wannan financial goal settings din a rayuwar shi?
Gaskiya ne. To, akwai abin da muke ce masa kusan SMART criteria. Wannan SMART kusan kamar is acronym ne da aka ƙayyade shi, bi ma'ana duk abin da ke so ka cimma dole ka zama specific, ya zama measurable, ya zama attainable, ya zama realistic, kuma ka bashi lokaci. Me ake nufi da specific? Yau ya zama na duk abin da kake so ka samu, ka zayyana shi a rubuce ko ka dai rubuta shi a cikin zuciyarka. Bi ma'ana ba wai kawai kana rayuwa ka sa akwai mutane da wani zaka ji a ce, "Allah ya bani kuɗi malala gashin tinkiya" da makamancinsu, ko kuma "So nake ne kuɗi." To in ka yi kuɗi, me za ka yi da kuɗin?
Za ka yi da su.
So dole ya zama specific. A'a, so nake na sai gida. Kaga ya zama specific, ka zayyana abin da kake so.
Da kake so ka.
In dai kana so ka yi goal setting, sai ka ayyana abin da kake so ka samu. Sannan kuma ya zama na measurable. Idan ka ce ina so na sai gida, to gidan nan na naira nawa zan siya? Tunda gida ai suna ya tara. Za ka iya samun gida naira miliyan 2, za ka iya samun na miliyan 10, na miliyan 100, har biliyan da makamancinsu.
Sama da haka.
So ya zama shi ma abin da ake cewa kayi measuring kenan. Sannan kuma ana so ka zama attainable. Shin wannan abin, is it achievable?
Za ka iya attainable, za ka iya samun sa, misali, having consider da yanayin kuɗin da kake samu, tattalin arzikinka. Yanzu misali, mutumin da ke matsakaici ko na ƙasa ƙasa wajen ma'aikaci, wanda albashinsa bai fi kamar naira 20,000 ba duk wata, misali, ya ringa tunanin zai sayi gida nan da shekara ɗaya na kamar biliyan biliyoyin kuɗi, to kaga wannan ba abu ne da zai iya attaining ɗinsa ba.
Amma wala An ce a yi dream big ko ba gaskiya?
Eh, wannan dream kenan. Ai wannan kuma setting goal ya sha bamban da dream ɗin.
Kwarai da gaske.
Wannan kana fata ne, so amma me kake so ka cimma wani lokaci, abu ne dole sai ya zama abin da ake cewa attainable, sannan kuma ya zama realistic. Shin shi ma abu ne da zai yiwu?
Da zai yiwu.
Sannan kuma ka bashi lokaci, ka ayyana lokaci, saboda duk idan abin da kake so ka samu baka ayyana lokaci ba, shine za ga mutum ya zo yana ta yin rayuwa yana Yana bata lokacinsa.
Bai ma san cikin kara ba.
Kullum dai yana fata, so nake na sai mota, so nake, kullum zancen so nake na sai gida, so nake, amma za ga mutum shekara da shekaru yana inda yake.
Kullum Maganan nan dai ake.
Kullum dai magana, saboda ba ayyana lokaci ba. So idan ka ayyana wannan lokacin, waɗannan abubuwa guda biyar, so su za su ringa taimaka ma. Kullum ka tashi da safe, ka san dama me da kake so ka cimma a rayuwarka. Sannan zuwa nan da shekara ɗaya ne ko sati ɗaya ne ko wata ɗaya ne, kullum yau in ta ƙare, ka san lokacin da zaka cimma bukatunka yana ƙarewa, ba za ka yi wasa da ranakunka ba. So waɗannan abubuwa guda biyar dole mutum sai ya ayyana su, sai ya tafi da su a kodayaushe domin ya cimma a bukatunsa. Shine a turance muke kiransa da goal setting kenan.
Kwarai da gaske. Bari mu je mu dan huta, idan mun dawo.
Kwarai da gaske. To, masha Allah.
Masu kallo, bari mu je mu dan huta kadan, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da yanzu kuke kasancewa tare da mu. Muna tare da Malam Tijjani Abba a wannan shiri na Kuɗi Ke Magana. Kuma maudu'in da muke tattaunawa a yau shine financial goal settings. Ku biyo mu a karo na biyu domin ganin yadda shirin zai ci gaba kuma har ya zo ƙarshe. Malam, barkamu da dawowa a karo na biyu.
Barka.
A san ɗazu kafin mu je hutu akwai wani magana da kai sai tuno min da wani abu da kace akwai wanda zaka ga yana fatan Allah ba shi kuɗi malala gashin tinkiya.
Gaskiya ne.
A zaka iya ganin mutum, za a iya ce maka shekara 2 da suka wuce miliyoniya ne, amma yau an waye gari bai da kuɗi. So masana sukan ce kuɗi yana da rai kamar yadda ɗan adam yake da rai. Shin ya gaskiyar maganar ne yake?
Gaskiya ne. Haka yake. Shi yasa kullum ai abin da nake ƙoƙarin bayani a farko, yana da kyau idan mutum yana da abin da yake so ya samu. Misali, ai kuɗi me yasa suke lalacewa? Mutum ne yake da kuɗi amma bai ayyana abin da yake so ya samu ba, ko yake so ya cimma da wannan kuɗin nasa, ko kuma bai samu abin da ake cewa lokaci ba. Tunda ya ga yana da kuɗi, wataƙila ya ta kashe kuɗinsa, zai ga wataƙila ba lallai sai na sai abin na yanzu ba, wataƙila sai wasu shekaru da makamantansu. So kuma kuɗi, kamar yadda kake magana, suna da rai. So za su iya mutuwa a kowane lokaci, za su iya ƙarewa a kowane lokaci. So yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi setting goals ɗinsa, kuma ya san me yake so ya cimma, tartibin abin da yake so ya samu a rayuwarsa. Akasarin al'umma za ga ai ba su da wannan abin. Kawai dai an samu kuɗin ne, ana ta amfani, ana rayuwa, a ci wannan, a sha wancan, wataran za ka iya waye gari ka rasa shi.
Ai ta siyan abin da ma ba a buƙata.
Ba a buƙata, ƙwarai da gaske, wannan shine.
To shin malam, mu ƙara mu dawo karkai mu karkata akan wannan financial goal settings din. Shin shi financial goal settings din yana da alaka da mutum, da yanayin da mutum yake rayuwa, da yanayin matsayin mutum a rayuwa misali?
Yana da shi ƙwarai da gaske, saboda duk lokacin da aka ce financial goal setting, a duk matsayin da mutum yake, walau mai kuɗi ko mai talaka ko na ƙasa ko na sama da makamancinsu, zai iya yin goal setting. Ba lallai sai wanda ke da kuɗi da yawa ba, ba lallai sai wanda yake da wani matsayi da yawa. Duk matsayin da Allah ya barka, za ka iya yin wannan goal setting ɗinka a rayuwarka, kuma za ga haske a rayuwarka. Matsalar dai mutum ya zauna ba shi da wani abu da yake so ya cimma a rayuwarsa, bai kuma ba da lokaci ba, sannan bai san exactly, misali, in zan samu abun nan nawa ne abun ba da makamancinsu. Shi yasa za ga kusan me bambancin mu da mutane, kusan irin mutane kamar misali, I'm sorry da faɗi wannan kalmar, mutane kasan wanda suke kamar advanced country da makamancinsu, har kullum sun yarda da rayuwarsu, in na tashi yau ga abin da nake so na cimma a rayuwata. Amma mu akasari mutanen mu za kawai mutum yana zaune ne kawai sai rayuwa da ta faru da shi.
Shi dai kawai bai In bai samu
In ya samu kuɗi, ya samu kuɗi. Ba ruwansa. Kawai yau in yana fama da rayuwa, bai sanya zai tanadi misali, ko ya zauna ya tsara abin da nake so nan da shekara 5 misali, ko wanda shekara ɗaya ina so na sai ko da keke ne. Ai komai rayuwa step by step ne, lada ce. Na sai keke, ina so na sai mashin. Na sai mashin, ina so na sai mota.
Na sai mota, ina so in sai jirgi da makamancinsu. So amma mutum kawai sai ya zauna ya shantake. So duka matsayin da kake zaka iya yin abin da ake cewa goal setting.
Kullum yana Allah zai kawo, Allah zai
Eh, to kaga wannan ai akwai matsala kuwa.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Su kuma kuɗi ba musu wannan abubuwa.
Shin, Yawanci idan mutum ya saka wani abu da yake so yi, akan tunkari, akan dan fuskanci wasu matsaloli haka.
Wannan shine. Haka ne.
Akwai irin matsalolin da mutum zai iya fuskanta idan ya so ya saka wannan financial goal settings din?
Akwai su da dama, saboda duk lokacin da ake cewa financial goal setting, idan kai setting, ai bai zamo lallai abin da kai kake so ka samu ka same shi ba, saboda factors, bi ma'ana abubuwa da dama. Misali, idan muka ɗauki kai mutum ma'aikaci ne misali, sai ya ce yana so zai sai abu nan da shekara ɗaya, ya san yanayin kuɗinsa da yake samu na salary. So akwai ƙaddara ta rayuwa, mutum zai iya rasa aikinsa.
Za ta yi faɗa.
To kaga wancan goal setting zai taɓu kenan, bai zama lallai kai achieving ɗinsa ba. Da abubuwa dai, factors, they are many, da yanayin inflation na price ɗin da suke karuwa.
Price abubuwa. To amma malam, idan misali wayannan factors ɗin ba fata ake bayan suka faru ma mutumin da ke so ya saka financial goal settings a tsarin rayuwar shi, wasu hanyoyi zai bi domin ya magance irin wayannan matsaloli?
So duk suna cikin factors. Na'am. Haka ne. Shine abin da ake cewa ka je ka yi revisiting goals ɗin setting ɗinka. Bi ma'ana, ina so na samu kaza, sai wani akasi ya samu ban samu ba, sai in koma daga baya in ga abin nan da nake so in samu a ina na tsaya, in zan ɗaura in ci gaba da samu, me present abin da nake ciki a yau, capacity ɗina, me abin da zan iya. Za ka iya daidaita wannan abin na ko ka rage shi ko ka ƙara buƙatunka. Gida ne nake so na siya na miliyan 10 misali, sai na samu kaina a wani yanayi, so zan iya revisiting ɗin goal setting ɗina. Misali, sai in sako daga miliyan 10, sai in dawo in sai gida na miliyan 2 misali, ai yafi a ce baka da shi da makamancinsu.
Kafin ka dawo Abubuwa su ƙara dawowa.
Yawwa. Sannan kuma za ka iya neman abin da ake cewa other source of incomes. Misali, maybe inflation ne zo, sai ke tunanin wani aiki za ka yi da extra time ɗinka domin ka yi complementing wancan giɓin, ka cike wancan giɓin da ka samu saboda yanayin inflation ko da yanayin ragin albashi ko wani abu da ya kama da haka da makamancinsu. So wannan shine.
Kwarai da gaske. To malam, gurguje, wani shawara za a ba masu kallon mu?
To, a shawara a taƙaice, yana da kyau gaskiya mutum ya ringa yin goal setting ɗin nan. Saboda duk mutumin da yake so ya rayuwa mai kyau a yau, idan ba goal setting gaskiya akwai damuwa. Saboda yanayin musamman mu da muke irin ƙasashe masu tasawa. Kullum rayuwa ta yi tsada, za ka kusan mutane da abinci ma ake fama. So idan mutum bai yi goal setting ɗin nan ba, wata ran abincin ma sai zo ya gagare shi.
Kwarai da gaske.
Amma duk abin da yake mai mahimmanci a rayuwarka, ka ɗauke shi ka yi shi. Wanda bai zamo dole ba, a haƙura da shi. Lokacin da Allah ya bada dama sai a taɓa.
Sai a yi shi.
Kusan wannan shine shawarin da zan ba mutane a taƙaice.
Malam, mun Mun gode da kasancewa tare da mu.
To, masha Allah.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na Kuɗi Ke Magana.
Na gode.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
To masu kallon mu, shirin Kuɗi Ke Magana kenan, da fatan kuɗin nan suna magana, saboda na ga Mustapha aljihunsa kullum haka suke fitowa, ko yana ɓoyewa yana dannewa, kuɗin nan fitowa suke suna magana.
Muna magana da Maryam, sai ta ce ita ai an tuna na kuɗi, sai ta ce alasa kuɗin na suna magana.
Ni fa ina gaya maka ba ji ne.
Wai ke ake kuɗi suke magana ne?
Yamma na ai ko daga jikinka ko alaji ko daga wankanka, ai an san kuɗi suna magana. Eh, ba wai dole sai sun fito.
Kuma suna magana.
A suna yi mana.
Suna yi sosai.
Yanzu kowa ne ke sa wannan hular da kasa? Ai, kaga suna magana. Although the idea of the whole thing here is in ka dan business ɗinka ka sai da zaka kimtsa kuɗin ka, ka yi savings, yawa, ka yi investing kuma ka yi saving, shi ne abin da ya
Ai savings da abubuwa haka. Yayi kyau. Masu kallo, bari mu je ga shirin namu na gaba, wato Faɗi Ra'ayinka. Za mu je me ra'ayinku a wannan makon.
Fili ko gida mutum baya mallakar su sai ya bi dokoki daban-daban, ciki kuwa da sahalewar masu unguwanni, wanda za su ba da damar kafa shaida ga dukkan ɓangarorin masu ciniki guda biyu. Amma akan samu naƙasu ga wasu marasa adalcin mutane da yin sojan gona, suna fakewa da sunan dillanci suna cutar mutane. Ko me yake kawo hakan?
Gaskiya mafi akasari son zuciya kuma rashin sanin aikin. Shi yasa muka yi ƙungiyarmu ta dillalai ta fito da tsare-tsare na wanda duk inda dillali yake ya kasance duk abin da mai waje, kamar kana da gida ko fili ko kango za ka sayar, to kar ka yadda da dillalan da suke tsaye. Gwara ka zo ofis, ka zo ka kawo su a ofis. To wannan ofis ɗin dama suna da tsare-tsare daga ƙungiya ta ƙasa. Gaskiya ne wannan. Da ni ma haka nake ta wannan watan garirin.
To Allah da ikonsa shine yanzu uwar ƙungiyar mu ta ƙasa muka bata ta ba mu shawara mu kama ofis. Idan muka kama ofis, su kuma a matsayinsu na iyaye su ga irin duk wani dokoki na harkar dillanci za su ɗora ma kai don mu gujewa irin wannan abin da ka faɗa a baya.
A'a, ba na ɗaya daga ciki, saboda ni dillali ne mai zaman kansa. Dan ni ofis ne ma da ni. Idan ka zo neman kaya akan hanya ba zan baka ba, ko a cikin unguwa ba zan baka ba. Dole sai ka zo nan ofis ina inda nake ne maka bincike, na tabbatar da a ina kake, ina ka zo, wane ne kai, ina ne wajen aikin ka tukunna ma zan ɗauki guri in baka. Sannan kafin ɗauki guri in baka, zan ɗauki memba guda ɗaya zai tabbatar da inda kake aiki tukunna. Sai yanzu in baka guri. Akwai fam da nake da shi nawa, zan ɗauka in baka in cike da dokokina da sauransu, duk gashi nan a rubuce. Idan ka amince sai in ɗauka in baka. Ba zai yi in ɗauki kaya lokaci guda in baka ba, sai na yi bincike tukunna zan ɗauka in baka. Mu muna abin mu cikin tsari, babu ruwanmu da kai mu haɗu da kai akan hanya, a'a ba waye kurin mu za ka zo ofis mu tabbatar da kai. Sannan akwai abubuwa guda biyu zuwa guda uku kafin mu ɗauki gida mu baka, za ka kawo mana ID card ɗinka. Na farko za ka kawo mana wanda zai tsaya maka kafin mu ɗauki gida ya gaya maka garanto kenan. Shi wannan garantan sai mun yadda wane ne shi tukunna ma kafin mu ɗauki gida mu baka.
Eh, akwai ƙungiya ta yanayin dillalai. Ni ina daga cikin ƙungiyar dillalai masu amana da gaskiya. Ka fahimta? Ina cikin ƙungiyar masu amana da gaskiya. Yauwa, a nan ɓangaren na tsaya. Yauwa, alhamdulillahi, tun da na fara wannan harka ta agency ba a taɓa samuna da wata matsala ba. Har yau na kai kimanin shekara 17 ina wannan harkar agency, amma ba a taɓa samuna da wata matsala ba. Da addu'ar Allah da taimakon Ubangiji, Allah yana kare ni daga matsalolin mutane. Ka gane? Wannan shine zahirin abin da zan baka labari.
Malama Hajara, kin taɓa shiga tarkon dillalai?
Na taɓa shiga, yanzu ma a ciki nake. Tunda na sai fili a gurin wani bawan Allah tun mijina yana raye, yanzu nan gashi na je zan sayar da filin, na tarar da filin an sayar da shi. Shawara zan ba su akan duk mutumin da ka gani wai akan ka cikin unguwa idan yana dillanci, ka zo siyan abu a gurinsa kamar harkar fili, wanda ka samu wanda yake a ƙungiyance, ka san duk ko rigima ce ta je ta dawo, ka san inda za ka same shi. Domin ni matsalar da na faɗa yanzu gashi wanda ma na siya ya siyar min, ya min laifi kuma ya kai ƙara na, kuma fili ne na marayu, saboda yana ɗaurin gindi shi yasa ya kai ƙara na ma yanzu nan kotu za mu je.
Eh, gaskiya abin da ya faru, akwai wani abokina da zai sai da wani kangon shi, sai muka sa dillalai su nemo mana wanda zai siya. So bayan ya zo sun kawo mutum na farko, an yi kiyasin gurin zai siya 1,500,000. Daga baya kuma so da ya ga an matsu da gurin, sai ya ƙara dawowa yake cewa ai yanzu gurin nan ba zai siyu ba sai dai 1,200,000. Nan dai aka tajirza aka sallama masa haka, da ya ga an sallama kuma an matsu, sai ya ƙara zuwa ya ce ai wannan shi bai kawo kuɗi ba, gashi an samu wani da kuɗi a hannu, amma shi miliyan 1 zai siya.
To lokacin da ku tashi sai da filin naku ko kuma kangon naku, shin kun je kun samu dillalai na ƙungiyar ko a tsaye ku same su?
Eh, gaskiya a tsaye aka same su, tunda shi ya je ya nemo ne wanda ya sani, amma kuma ba tare da na ƙungiya aka samu ba. So gaskiya wannan abin ya bani mamaki sosai akan yadda su dillalai suke taka rawa wajen ganin cewar an daƙile wanda zai siyar da abu da kuma wanda zai siya.
To ita ma haka wannan sana'a ta muka gani, akwai wanda suke ɓata gari, wanda su gaskiyar magana ba su ɗauke ta a matsayin sana'a ba, sun ɗauka kawai cewa ya za su samu kuɗi. Amma duk mutumin da ɗauki sana'a sama nuna za ga ya inganta sana'arsa kuma ba zai wasa da ita ba. Shi yasa kullum muke kira ga al'umma in za su sai fili ko gida su rinka neman waɗanda suke 'yan ƙungiya, domin shi ɗan ƙungiya kamar mutum ne da yake da uwa da uba da kuma wanda ba shi da uwa da uba. Wanda ke da uwa da uba shi ɗan ƙungiya dillali kenan. Wanda ba shi da uwa da uba shi ne wanda yake zaune a gindin bishiya, wanda kawai za ka zo ka tare shi ma Nura ka ce kana neman fili ko gida, ku yi ciniki, ya je kai ka guri ka saya. Gobe idan ka dawo kana neman sa a gurin sa ka tarar baya nan. Amma shi ɗan ƙungiya kaga kana da wani abu da za a ce kamar security, domin za ga ID card ɗinsa, za ga ƙungiyarsu, in ta ma kama za ka je ofis ɗin ƙungiyar a local government ne, a jiha ike ko a ina ne. Musamman ƙungiyar mu ta ƙasa, duk Najeriya ba inda ba mu da shugabanci, kuma muna da tsaro, muna da kuma tsari. Tsarinmu shine cewa Kafin ma ka yi rijista ka zama memba, sai ka bi dokoki da ka'ida. Akwai form da za a baka karanta ga dokoki da ka'ida. Idan ka saba dokar mu, ba abin da ba ma Nura karewa har muna duka da bulala. Duka da bulala shine a cikin harkar duka da bulala shine yayin da ake cewa ka daina abin da kake na rashin gaskiya, ko kana yin abu na forgery, ko kana zalunta mutane, ka je karɓi gida, ka karɓi kuɗin su, ka je ka kashe, da duk wani abu da zai zama na cutarwa ga wannan sana'a tamu, ko ka je ka so da mutum fili, daga baya a za a samu matsala, ko a je a yi takardu duk irin marasa kyau. To mu dukan shine idan aka ce ka bari ka ƙi, aka sake baka biya, to dukan mu shine za mu yi amfani da ku kafafen yaɗa labarai. Kafafen yaɗa labarai ga sunan kala kala, na talabijin ne, na gidajen rediyo ne, na jaridu ne, ga kai hatta na billboard. Za a ma mu je mu sa hoton mutum, mu sanar cewa wannan ƙungiya tamu mai albarka, yau wani mai suna wani, dan unguwa kaza, dan gari kaza, wanda yake memba ɗinmu ne mai namba kaza, yau mun kore shi sakamakon abubuwan da yake yi marasa kyau na cutar da al'umma. Kaga daga nan kamar mutum ne ka zane shi da bulala, kaga ka zane shi kuma ka kore shi ga gidanka.
Gaskiya a iya fahimta ta da sani na, babu wata doka da ta ba da dama da abin da ake kira wai dillanci, babu ita, domin ba su da wata doka da suke dogaro da ita. Idan muka ɗauki wadda muka yi magana ɗazu a kanta, misali na ƙasa, wanda kusan shi ya fi yawaita aka fi mu'amala da shi, akwai harkar dillanci na ƙasa da dillalai, agents kenan, da suke kiran kansu su dillalai ne. Za ka samu wasu suna gindin bishiya, gindin tsamiya, wasu suna shaguna ko suna da offices ɗinsu, duka sukan kira kansu property agents. Wannan ba su da wata doka da za ce a yi mu a matsayinmu na ƙungiyar masu harkar ƙasa muna da doka kaza da ta dogara da mu. A'a, harka ce dai ta kwangila ko saye da sayarwa, abin da ake kira kamar contract, kuma sun dogara ne mafi akasari. Mu misali a ɓangaren shari'a akwai abin da ake dogaro da shi da ake cewa Property and Conveyance Law, wanda ita wannan dokar nan an yi ta a kan harkar ƙasa ce. Dokar nan tsohuwar doka ce. Yanzu kamar mu a Najeriya an yi wannan dokar tun shekara 1959. Kaga wajen shekara 60, ta girma Najeriya da shekara ɗaya. To kaga wannan doka ce da muka gada daga Turawa, tana da alaƙoƙi duk da abin da ya danganci rigingimun ƙasa. Waye zai sai da ƙasa? Shine mai ƙasar, za a kira shi mai dukiya kenan, ko wa zai wakiltar ya siyar mai, ko in wane ya mutu wa zai siyar, ko in yaro ne wa zai wakilce shi, ko in mahaukaci ne mai taɓin hankali wa zai wakilce shi. Duk dokar ta ba da komai. Shin ita kanta ƙasar idan an sayar da ita, meye matsayin ta ma tukuna, ko in za a sayar da ita, ko in za a amfani da ita? Duk wannan doka Property and Conveyance Law ta ba da dama, amma babu inda ta kira wani wanda ake kira dillali ko ga yadda zai gudanar da kasuwancinsa. Za ka ga yanzu a halin da muke ciki akwai ƙungiyoyi da muke da su na dillalai, sai a muna da ƙungiyar wanda wannan za a iya cewa akwai abin da bature yake cewa convenience purpose ne wannan, don samun sassauci ko sauƙin gudanar da mu'amala da kariyar mutuncinsu. Saboda idan ya kasance sun haɗa kansu sun yi ƙungiya, ai za su iya samun sassauci kada mutanen banza su shige su, ko kuma su san yadda za su tsamo mutanen da za a iya kira ɓata gari daga cikinsu ɗin. Idan ɗan ƙungiya ne ya yi abu kaza, to an san inda za a same shi. Saɓanin wanda za ka je ka same shi a wani waje ka bashi dillancin nemo maka gida, ko ka siya ko ka siyar ko ka karɓi haya, a je a yi maka abin da ba daidai ba. To amma wannan in suka yi shi a matsayin ƙungiya, sun yi ne don su kare mutuncinsu, amma ba don wai wata doka ce ta ce su yi ƙungiya su kare kansu ba. Ƙungiya ma kowa na iya yin ta. Kundin tsarin mulki ya ba da dama, dokokin jihohi sun ba da dama da za a iya cewa an yi ƙungiya dai kuna ɗan harkokinku na kasuwanci a ƙungiyance.
Closing. Tabbatar ka bi dukkan wani doka da oda wajen mallakan fili ko gida don faɗa kuma dillalan tsaye masu fakewa dillanci suna cutar mutane. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga shirin nan na Faɗi Ra'ayinka. Gaskiya Nura yana matuƙar ƙoƙari.
Sosai.
Nura ya kamata ma ya zama dillali shi ma, amma dillalin na sai na sai da kadar.
kai. Na kawo rahotanni. Na kawo rahotanni ne za
Kin ga yanayin da mutane suke zama sojan gona yanzu, ki kalla, zai wahala ki je sabuwar unguwa baki da rigima talan tsakanin wane da wane ba.
Baki san ma,
Sai wahala.
Saboda wannan dillalan da suka zama sojan gona, kai ba dillali bane ba, ko kuma kai ma dillalin ne, amma ka je ka ɗauki land ɗin da ba naka
Da ba naka ba, kama sai da abin yake baka zo ka sayar. Mustapha, an taɓa yin wani bawan Allah, shi gida ne ma idan ya gama biya, bai baje ya ga gida ba, ashe gida still akwai wanda yake cikin gida. Gida ya ce shi ya ce wai ai saura wata 3 ma kafin rent shi kare. Kai kuma ka je ka karɓi kuɗi ka sa aljihunka. Shi wancan mutumin ya riga ya kwashe kaya ya zo waje, nan gidan kuma akwai gida. Haka fa ya ce a raba, a raba. So ya kamata a ce mutane su sai da dillalan nan fa sai a hankali.
Abin da dillalan nan suke, kwanan nan akwai wani dillali da ake ta case ɗin shi a Kano. Ya ce ya sai da land ya fi 1,000. Ya fi dubu. Kuma dukka ba nashi bane ba. Suna ta faman case da anti corruption da ina ne, police station ina ne. Akwai lauyan da na gani ya ce yanzu yana da case ɗin mutumin nan, client ɗinsa sun fi guda 15 wanda kawai akan mutum ɗaya.
To kada dai ka zama victim. Ya kamata ka san inda kake siyan. Ka san yanzu kowa yana son ya siya fili ne, kadaru ana ta cewa investor, investor, ai ta kaza, araha araha.
Kuma sai a ce araha.
Kar ka ba araha ka je ka faɗa.
Easy buy.
Ka tabbatar ka san ainihin mai fili kafin ka je ka saya. To Allah ya sa
Masu kallo, a madadin ita Naomi da muka kasance da ita da su Nura da sauran abokan aikinmu da muka yi kawo muku a shirye-shiryen Gari Ya Waye a kowane sati, muke ce muku mu kwana lafiya. Sai dai kar ku manta, shirye-shiryen Gari Ya Waye suna nan akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand da kuma YouTube channel. Fatan za ku kasance da mu a kowane lokaci. Bisala.
Huta lafiya.